Hereby formally declare my intention to contest for the position of the zonal youth leader of the APC Northwest Zone.
Magoya bayan Muhammad Abubakar Malam Mo sun hallara domin shaida ayyana ƙudurinsa na tsayawa takarar shugaban matasan jam'iyyar APC na shiyar Arewa maso Yamma gabanin babban taron ƙasa na jam'iyyar da ke tafe. Da yake bayyana ƙudurinsa, Muhammad Abubakar Malam Mo ya ce shawarar da ya yanke ta biyo bayan tuntuɓa mai zurfi daga manyan masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a matakin jiha da na ƙasa, musamman ci gaban matasa.
Kusan kashi 75 za ga cewa matasa ne. So kuma jam'iyyar mu mai albarka ta APC tana ba wa matasa dama. So wannan dalili yasa muka ce to mu zo mu ma muna da gudunmawar da za mu bayar, mu zo mu ba da gudunmawar mu akan tafiyan wannan jam'iyya.
Ya bayyana cewa shirin Malam Mo an ƙirƙire shi ne domin tallafa ƙoƙarin shugaban ƙasa Tinubu da gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani wajen ƙarfafa gwiwa da bunƙasa rayuwar matasa tare da ƙarfafa ci gaban jam'iyyar APC a shiyar Arewa maso Yamma.
Ce wannan tafiya na mai suna Malam Mo Project, muna neman goyon baya ga kowa, ba wai dole sai ma kaɗai ɗan Northwest ba, tunda project ne muke da shi. Muna neman goyon baya ga kowa, muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.
Da take jawabi a wajen taron, babban mai taimakawa gwamnan jihar Kaduna kan harkokin ɗalibai, Hajiya Amina Sani Bello, ta bayyana ƙudurin a matsayin wanda ya dace ya kuma zo a kan lokaci, tana mai cewa tarihin ayyukan Muhammad Abubakar Malam Mo a jam'iyyar ya nuna cewa mutum ne na gari kuma abin dogaro da zai iya jagoranci.
Muka san hazaƙan shi da abubuwan da zai iya yi ba. So in ka kuma mutum ya taso daga state ɗinmu, dole mu yi supporting ɗin shi.
Wasu daga cikin mahalarta taron sun bayyana ƙwarin gwiwa kan salon jagorancinsa, suna masu cewa zai iya wakiltar muradun matasa yadda ya kamata tare da bayar da gudunmawa mai ma'ana wajen bunƙasa jam'iyyar APC.
Za mu yi amfani da lokacinmu, mu yi amfani da ƙarfinmu, mu yi amfani da lafiyarmu, mu yi amfani da dukiyarmu wurin ganin cewa ya cimma wannan kujera.
Mu ne muka cancantar shi da zai iya wakiltar matasan nan, muka ce Malam Mo taso, za mu tsaya, za mu goyi baya.
Yaro ne mai son ci gaban matasa.
Bayan kammala ayyana ƙudurin, Hajiya Amina Sani Bello ta miƙa tutar jam'iyyar APC ga ɗan takarar, alamar goyon baya na gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani. Ƙarshen rahoton kenan.